Kusan fiye da shekara ɗaya kenan manyan ƙasashen duniya na ta ƙaƙaba wa ƙasar Rasha takunkumin mutuwa, amma sunan wani gwamna arewa maso gabashin Najeriya ko Gezau. Wai wace ce ƙasar Rasha nan? Ga wannan. Rasha, ƙasa mafi girma a duniya. Albishirin farko da ƙasan shine sanyi. A wani yankin Rasha ko mota aka je da daddare sai an lulluɓe ta da mayafi mai ɗumi, da rana kuma koyaushe a kunne ake barin mota kada ta daskare. Murmushi a Rasha ya fi komai tsada, ba kowa ake wa murmushi ba. Idan aka gama kana murmushi a fili za a bi ka da idanu, ko mace namiji ya gani ta ci gayu ta wuce sai dai bi ta da ido ko ya je magana, amma ba murmushi ba, ba kamar matan Zaria ba, murmushi da gefen baki kadai ya isa ta miƙa ma lambar waya. Jihar Alaska na Amurka kadai ta girma Najeriya sau biyu, to idan aka tattaro jihohin Amurka gaba ɗaya aka tsoma su a ƙasar Rasha sau biyu sai an samu ragon filin noma. Kenan idan aka tsoma Najeriya a ƙasar Rasha ko lokal gamman bata kai ba, sai dai duk girman Rasha kashi 35 na ƙasan ne kawai mutane ke iya zama, sauran kuma dazuka ne da tsaunuka da tafkuna. Watannin noma a Rasha ya yi kama da Najeriya, watanni 2 zuwa 4 a shekara. Sai dai a Rasha ba sauran masu riƙe fatanya ko garma, ƙasa ce da injina ke hutar da manoma. Rasha ta fi kowace ƙasa yawan gas a duniya, ita ce ta shida a yawan man fetur, ta biyu a yawan coal, baya ga dubban ma'adanai a sama da ƙarƙashin ƙasa. A ɓangaren albashi, ma'aikata a ƙasashen Turai da Amurka sun fi na Rasha nauyin alat, amma dai albashin 'yan siyasa na da gwabi-gwabi kamar dai a Najeriya. Sai dai ƙasar Rasha ta fi Amurka da Turai sauƙin rayuwa. Misali kati ko kuɗin kiran waya, datar intanet, kuɗin wuta da ruwa, kuɗin mota da jirgi kamar dai kyauta ne idan aka gwada da Amurka da ƙasashen Turai. Su a Turai albashin za su loda maka da hannun dama su karɓe su da sunan haraji iri-iri da hannun hagu. Shekaru 100 baya da yawan 'yan Rasha ƙauyawa ne, amma yanzu suna cikin 'yan biranen gayu a duniya. Bari ma mu kalli kaɗan daga ciki. Moscow, babban birnin Rasha kenan mai sama da mutane miliyan 12, birnin da mafi yawan 'yan Rasha ke ƙaunan zuwa, kamar dai yadda 'yan Adamawa ke mararin zuwa Abuja a Najeriya. Albashi ya fi yawa a Moscow fiye da sauran birane, kowa ka gani a Moscow sauri-sauri, ba turanci, ba murmushi. Wani abin mamaki shine Moscow ita ce birni da tafi kowane birni a duniya yawan masu kuɗi a cikinta. St. Petersburg, birnin ƙawa a bar ƙaunan 'yan yawon buɗe ido. Birnin St. Petersburg ta fi karɓan baƙi fiye da kowace birni a ƙasar Rasha, don kuwa tana da wuraren ban sha'awa da hutawa da sharholiya, sannan ko ba komai ana turanci da yawa a cikinta, kuma baƙi na sakin baki a cikinta ai ta dariya. A Rasha ma akwai ƙauyuka, sai dai fa ƙauyuka a Rasha ba kaman ƙauyukan Najeriya ba, sannan ƙauyukan Rasha na ci gaba da ɓacewa, ko ina na matsawa cikin birni, filayensu kuma na zama gonakin Rashawa. Tsarin sufuri a Rasha abin sha'awa ne, daga taksi na 'yan gayu ko bus ko kuma jirgin bus irin wannan, sai dai ba 'yan adaidaita kamar a Kano. Mafi yawan na tunanin idan suka shiga Rasha idan su zai ga miyagun mutane da 'yan daba da mafiya. Sai dai wannan duk a fim yafi yawa, domin kuwa ƙasar Rasha ita ce ƙasa ta biyar da ba aikata laifi mai yawa a cikinta. Misali, a ƙasar Amurka a kowane mutum 100,000 ana samun kashi 27 a cikinsu suna aikata laifin fyaɗe. A Rasha kashi 3 kacal ne a cikin 100,000 ke aikata fyaɗe. Kenan wata ƙasa mata za su je su saki jiki a cikinta? A Rasha ganin likita da magunguna kyauta ne ga duk ɗan ƙasa, duk da dai ana cewa akwai matsaloli a cikin harkar. Sai dai mu a Najeriya da kuɗin kama abin ba daɗi. 'Yan ƙasar Rasha maza da mata na da kwalama sosai kuma suna ƙaunar fita sharholiya a gidajen kwalam da makwalashe. Sun dai iya tsaftace wuri fiye da Amurka, ko da yake kowa na da wurin zama a Rasha ba mabarata kamar ƙasan Amurka ko a Turai.